To fa, Malama Usaina ta ƙara garzayawa Brekete Family. A inda na farko ta musanta labarin da ke yawo a social media na cewa fa an saki mijinta, an kai shi asibiti ya nemi lafiya.
Akwai jita-jita a gari cewa an saki mijinki, haka ne?
Gaskiya ban sani ba. Saboda ni har yanzu sojoji ba su kira ni ba sun ce min an saki mijina.
Sannan na biyu ta ƙara cewa ba da izininta ba kuma bata ba wa kowane ɗan social media dama ya zo ya nema mata tallafi a social media ba. Wanda haka ya ce ku ce da yawa wasu na tare da cewa saboda kan ran shi ya ɓaci ta faɗa ka, amma dai bara ku ji da kunnen ku.
Da wa da wa kika ce su tara miki kuɗi?
Wallahi ban ce kowa ya tara min kuɗi ba. Dukkan wanda ya kira ni ce musu nake yi, ni ba abin da nake so, adalci nake so, mijina nake so a fito min da shi.
A farko da kamar kusan shine fa har yanzu mu ji ɗayan ɓangaren labarin ba ta ɓangaren hukumar sojin Najeriya. Wannan shine iyakacin abin da suka ce a basu lokaci za su yi bincike. Amma fa akwai labarin da wasu ma'abota social media suka wallafa da cewa fa na farko matar ta ce masallaci je shi, wasu kuma sun ce ba masallaci je ba. An yi taro za a yi addressing ɗinsu ne ƙarfe 10, bai zo da wuri ba. Da ya dawo sai ogan nasu, wato MS Adamun nan, ya ce masa me yasa baka zo da wuri ba? Shine sai dan hayaniya ta ɓarke. Wanda shi MS Adamun da ya ga cewa yayi taurin kai sai ya fuskanci da a ƙwace makamansa, wanda shi kuma sai ya amfani hukin bindiga kamar zai harbe su. Wanda wannan doka ce a laifin soji, kamar za ka kashe mutum ne, shine aka kai shi aka kulle shi. Amma dai still labarin wannan ba daga bakin soji ya fito ba, daga bakin wasu ma'abota social media din. A har yanzu dai mutane da yawa suna cewa fa shugaban Brekete Family fa daina tsaurawa akan masu tallafawa Usaina, domin tana buƙatar taimako, kuma ya ce kar a taimaka mata, domin me laifi dan tattara mata kuɗi. Wasu kuma sun ce ai ba cewa ya ka a taimaka mata da kuɗi ba, cewa ya a bari lokaci ya zo. Ala'ayyar da ni ma ina neman afuwar ku, na zunduba muku hoton wannan mutum a matsayin shine Abbas ɗin, to ba shi bane, shi ma wani case ɗin ne daban da ake. Har yanzu ina tantama akan takamaiman hoton Abbas ɗin, amma dai kuma mene dai muna riko da aiwa Abbas adalci, sannan kuma muna zuba ido mu ji daga bakin hukumar sojin Najeriya.